Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta bayyana cewa dole ne fa a dawo da Gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe a matsayin shugaban riƙon jam'iyyar APC na ƙasa. Wannan bayani na ƙunshe ne cikin wata zungureriyar takarda mai ɗauke da sa hannun sakatariyar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato Rose Anthony, inda ta mai da amsa ga sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Gwamna Abubakar Sani Bello, game da batun gudanar da taron gaggawa wanda suka shirya gudanarwa a ranar 17 ga watan Maris. Takardar ta ce tana jan hankalin sabon shugabancin jam'iyyar APC ƙarƙashin Gwamna Abubakar Sani Bello na jihar Neja cewa takardar taron gaggawa da suka turo wa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC babu sa hannun shugaban riƙon jam'iyyar APC Gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe da kuma sakatarensa na ƙasa, wanda hakan kuma ya saɓa wa sashe na 1 ɗigo na 1 da kuma ɗigo na 3 na dokokin hukumar zaɓe INEC game da jam'iyyun siyasa na shekarar 2018. Takardar ta INEC ta kuma ƙara bayyana cewa tana tuna wa jam'iyyar APC sashe na 82 1 cikin baka na sabuwar dokar zaɓe na shekarar 2022 wanda shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya rattaba wa hannu cewa ya buƙaci a ba da sanarwar gudanar da kowane irin taron jam'iyyar siyasa ko wani taro don haɗakar jam'iyyu ko zaɓen shugabannin gudanarwa na kowace siyasa ko naɗa 'yan takara na kowane ofishi kwanaki 21 gabanin gudanar da kowane irin taro na siyasa. To yanzu dai mu dai za mu zuba ido